الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah bisa ikonsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wani masallaci mai albarka da ke nan santa na Asika, wanda ke nan layin mai albarka na Bukari, cikin garin Lafiya da Nasarawa, ba don komai ba face na karatun game da tauhidi ƙarƙashin wannan littafi da ake kiransa da Al'aqida. Idan ba manta ba, ban gushe ba, muna rukunan imani, wanda alhamdulillah sati ya wuce muka fara da rukuni na shida, wanda shi ne rukuni na ƙarshe cikin rukunan imani guda shida, wato al'imanu bil qadar, imani da kaddara. ‘Yan uwa musulmi, lallai imaninka ba zai cika ba, lallai imaninka ragagge ne, imaninka akwai tawaya matukan ba ka yi imani da kaddara ba, alkhairinsa da sharrinsa. Ba ka da zaɓi, umarni ne daga Allah, umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dole ka imani da kaddara. Kamar dole ne ka imani da Allah, ka imani da mala'ikunsa, ka imani da manzanninsa, ka imani da rabansa, ka imani da ranar ƙarshe. Haka ma dole ne ka imani da kaddara, destiny. Wanda sati ya wuce mun tattauna game da ma'anar kaddara. Ma'anar shi literally meaning, what is literal meaning and technical meaning, wato ma'anar shi a lugance da ma'anar shi wajen malaman tauhidi ko ce malaman musulunci. Har mun ji aya da ke nuna ko ke umarni game da imani da kaddara. Haka ba mu gushe ba, muka tsaya kan hadisi da lissafo mana rukunin imani da kaddara, wanda ake kira da hadisin Jibril. Yana nan kusa ba a Arba'un Nawawiyya da muna cewa al-iman an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. An fahimci me ake nufi da kaddara da imani da kaddara. Yau kuma za mu ci gaba ne da sabon topic ƙarƙashin wannan maudu'i na al-iman bil qadar. Kaddara yana da matakai, shi ma yake cewa maratibul qadar, matakai, darajoji na mene, na shi kaddara. Malam yake cewa wajibul imanu bi maratibil qadar al-arba'a wa hiya, ya wajaba Kansu ya wajaba akan duk ɗa musulmi, akan duk uba musulmi, akan duk uwa musulmi, duk wanda ya yi shi musulmi ne, wajibi ne ya yi imani da wasu matakai guda huɗu, ba wai biyar ko shida ba, a guda huɗu kacal su ne matakai, maratib, matakai na imani ne da kaddara, wato darajoji hawa-hawa na imani da kaddara. Dole mu yarda da wa'annan ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ce wa hiya al'ula, na farko al'ilmu, ka imani da al'ilmu, ilimi. In aka ce imani da ilimi game da kaddara, me ake nufi? Malam ya ce fa nu'minu bi ilmi llahi shamil, dole ne mu yi imani cewa Allah yana da ilimi dangane da duk abin da ya riga kaddara. Allah yana da ilimi dangane da kai. Allah yana da ilimi dangane da duk wata halitta, halittar da ke bayyane ne ko ke ɓoye, halittun sammai bakwai, halittun kasai bakwai, abin da ya riga ya faru da ma wanda bai faru ba, tun kafin ma Allah ya ci wannan allon, wato da ake ce Book of Destiny, ya rubuto duk abin da zai faru. Ka believing Allah already yana da wannan ilimin, yana da wannan ilimin kan tun kafin ya faru, tun kafin wannan allon ya rubutu, Allah yana sane, ya san me wannan alƙalamin, me wannan allon zai kasance, alƙalamin da rubuta ba kansa, me wannan alƙalamin zai rubuta tun kafin ya rubuta, Allah ya sani. Sannan bayan an rubuta ma da ilimin yaran tattare da Allah. Wannan shi ne al'ilmu, imani da ilimi da gare da ne kaddara. Kai ma da cewa ilimi ne da wani ne a shamil, gamamme da Allah ya riga san shi, al-muhit bi kulli shay, ilimin nan ya riga ya mamaye komai, duk abin da ya faru da abin da ya faru duk abin ya faru, Allah yana sane da shi. Ilimi ne shamil, gamamme, al-muhit, da ya mamaye, bi kulli shay, komai, jumlatan a dunkule, wa tafsila, kuma a warware filla filla. Allah ya yi ilimin filla filla. In ya cika ilimi ba kan gaba, duk abin da ke fitar da kai na halittarka, arzikinka, rayuwarka, mutuwarka, cinka, shanka, numfashinka, halayyarka, ayyukan da za ka aikata, zamantakewar yau da kullum, kai fari ne ko baki, adadin gashin jikinka, adadin gashin kanka, lafiyar idonka, ƙarfin shi, yaushe ne zai weak, lokacin da mai da ta fara weak, in ma ka yi targaɗe, komai da gare da duk wani halitta, dole ka believe Allah yana da wannan ilimin. Allah yana da wannan ilimin azalan, tun fil azal. Ba shi ya yara wannan kalmar a shi azalan, tun fil azal, wato kafin ma san mazu Allah zai wani halittu, ya riga san me zai faru, ya san me zai halitta, ya riga san me zai halitta, kuma san menene wani halittun da aka aikata. Wa abada, kuma har abadan ya riga sani mana a zuwa lokacin da duniya, a lokacin da za mu je aljanna insha Allah, aljanna ɗan za su tafi wuta da za yi zaman har abadan. Zaman har abadan ɗin ma Allah yana da ilimin shi. To ba imaninka da kaddara ba zai cika ba sai ka yi da wannan.
Sai ka yarda da wannan imani da kaddara, alkhairinsa, sharrinsa, sai ka yarda da wannan mataki na farko, ilimi, Allah ya da wani ilimin. Qala ta'ala, ita malamai da suka faɗa wannan suka sa shi wato mataki na farko ga hujjarsu. Allah yana cewa lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kusan cewa lalle Allah fa mai iko ne a bisa kan komai. Allah yana da power, yana da iko a kan komai, ba wani komai a nan ba, komai da shi komai ai masu tuna da Allah. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wani Allah ba ilimin shi ya riga ya mamaye komai, ya riga ilimin komai, ilimin shi ya mamaye komai. Duk wani da ka sani, su worms da ido baya gani, su bacteria, da rashin lafiya bai dame ka, likita musamman in kana yawan ciwon ciki, musamman in kana yawan amai ko wanda na yawan tashi, likita zai ce je ka yi bayan gida. In kai bayan gidan, a sha kuma bacteria, amma ba zai gani ba, ko a gani sai an je auna, sai an je an gwaji. Na cikin tsarinka me za ku da ko bacteria ga suna nan da rai, halittu ne da rai suna nan. In su ma yawa ya jama ciwon typhoid, su ma ja mai suke. In su ma yawa su mamaye kodanka, ya ja maka ciwon koda. Ido ba zai gani ba, amma sa microscope zai gani. To kowai kowai da ma microscope sai gani ba, Allah ya san da su, su ma Allah ya san da su. Ya ce Allah kowane da sani da za ka yi akwai su wa atom suna ta yawo wanda ido bai gani, sai ka sa microscope. To duk Allah ka san, ka sa a ranka wanda shi ne Allah ya da wani ilimin, ya da wani ilimin. Sai mataki na biyu da shi ma sai ka yi da shi, sai ka yi imani da mataki na biyu kafin imani da kaddara ya ƙara girma. Yanzu ka mutu cewa lallai wani kaddara Allah ya riga san da shi. To na biyu fa shi ne alkitaba. Dole ka yarda cewa Allah ya riga ya rubuta komai. Malla cewa fa yu'minu, dole ne a al-lawhul mahfuz, fi lawhil mahfuz, a wannan allon mai tsarki komai yana rubuce. Dole a kuma musulmi kamar ne Allah ya ba labari, manzon sa ya ba labari tun kafin a yi duniya, kamar da last week muka kwatan hadisi ko da shekara 50,000 Allah ya riga ya yi book of destiny, ya yi allo, ya yi alƙalami, ya ba shi damar ya rubuta komai. Wani alƙalamin ya rubuta komai a kan allon nan. To dole ka yi da wannan kai da yaya kai da kuka yadda ba komai aka zai ɗauka ba. Aka ce mutum ne zama ba shi haka ya kuma ya ba wanka kai ka yadda kwakwalwar kai mai rauni ne, ba komai aka gane ba. Philosophers ba kuma su gane ba, su ce wani abin da ba zai shiga da ba ƙarya ne, ba kuma su zai ɗauka ba. Za ka suna da hankali ko suna da hankali ko suna da rauni ba zai ga hankali ba. Suna rayuwa tare da su bacteria, suna ganin su ne yaya ba su ganin su, yaya ba su jin motsin su.
Suna magana, ina kaga su ba a suna magana ya ban motsin su. Ashe Allah ya mana kunnuwan mai rauni ne. Yanzu wanda mai ina nan wajen iya magana za ka wuce ba. Halin ba wani halittar da in kai motsi nan da kilomita 10 yana ci. Zai turawa ya nuna cewa wa wannan nan akwai halittar da ina iya kallon mutum tsawon kilomita 2. Kilomita 2 zai hange ka. Akwai halittar kuma su da training ba suke ganin da naka. Akwai halittar kuma da ya musu jin motsi in kana kuri ba ce za ka yi magana in wuri ya shiru sai sun yi magana nan. Amma kai ba ko a nan ma kawai idan ko da kuna gida ina nan za ka ji ba ko ba ka bari. To ashe jinmu da ganinmu mai rauni ne. Ka gama mana ko shishina ma yanzu ba ce ka tare da wannan wanka abokin zamanka a ɗaki, ka yi kaso tsiranka ko ba ka son ya ji shi. In ka sami leda mai kyau ka nan da ya shi ka ɗora shi da kyau, za ka yi wannan tsiran a ɗaki ba zai ji ba. Amma da muka ba kyanwa ba, ba kare ba, ka nika majalar nan leda 10 kyan wasu ya shi nan kare ya sa kuma zama ɗaki nan. In kyan kuma ya gane inda ka ɓoye zai yi lumfa ka bai sani ba, sai ka mutu ka sai ka ya gaba gaba. In kyau ba wanda bai training ba. Ya sha wanda dan an ya gane kenan ko mai rauni ne, ba komai za ka gane ba. Kai kawai just by conviction kawai kake ya kawai ka ya kawai ba kuma ya gane ba. Shi sa su philosophers ba da ba sa wani lafiya kullum su kula a haji ga Allah. Eh, an ce kuna akwai farko a ƙarshe. To shi Allah ba, subhanallah. Lokacin da ke philosophy a logic akwai wanda kuma koyar wani bai nan ko shi wani philosopher. Dole ki mana cewa Allah ya rubuta komai, duk wata kaddara a cikin mahfuz allazi lam yufarriq fi min shay, wanda kuma nan Allah bai bar komai ba, bai manta da komai ba. Komai da kake iya rubuce, duk maganar da kake yi iya rubuce A to Z, ba abin da bari ko Allah ya manta ba. Shi ne ya ba shi iko ya wani mutum ya yi ne ba wai bawan waɗannan ba, a bawan Allah da ikon Allah aka Allah ya so. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa ma farradna fil kitabi min shay, babu wani abu da muka bari ba mu rubuta a wajen Allah ba. Masu da suka ce wannan Allah ya yi alƙur'ani, sorry, yana iya nufin Lauhul Mahfuz ne. Yau suka sai suna cewa Qur'ani ci ba abin da Allah ya bari ba ka ce ba ce na gani alƙur'ani ko an majority sun ce Allah ya nufin Lauhul Mahfuz ba Qur'ani ba. A shi ba abin da aka bari ba rubuta a nan Lauhul Mahfuz ba. Kitab a nan Qur'ani ne Lauhul Mahfuz, komai Allah ya ga rubuta a Lauhul Mahfuz. Allah ce ba mu da bari, ba mu da manta. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Sannan kuma bayan gama musu hisabi da ayyukan da aka da to zuwa ga wani su ne za a tattara su a turo su ran kiyama zuwa hisabi, a ji a yi taron kiyama, amma kowane hisabi a taro, wato al-mahshar, ranar taruwa ke inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa wala ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Allah akbar. Allah cewa wa ma ya'zubu an rabbika mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce babu wani abu da ya isa ya kubce wa Allah. Ba wani abu da ya isa ya kauce wannan kaddara. Ba wani abin da yake cewa Allah bai san da shi ba ko Allah ya manta da shi. Ba wani abin da yake ce duk abin da yake yi ba kuma ba ne Allah ya sani. Komai kake yi Allah yana sane. Ina kallon ka ne kawai. Yawa talala ko masu mutum da su yi ma ko masu mutum ba Allah ya iya sani. Amma Allah ya sa su zo maka shaida. Eh, su zo shaida. Allah ya ce babu wani abin sai ya kauce Allah ko ya bace daga ganin Allah ko ya bace daga ilimin Allah ko ya bace daga gudanarwar Allah, babu. Already ma Allah ya riga ya kamsa shi, kuma shi yana nan a Lauhul Mahfuz. Min misqali dharra, komai kankantarsa, wato komai kankantarsa shine ne misqala dharra, komai kankantarsa Allah yana kare da shi. Duk abin da ya aikatawa, in ba shi lafiya ba, kun kanta su Allah ya sani. In ya warke ma Allah ya sani. In ya ji ma Allah ya sani. Abincin da yake cin ma Allah ne ke bashi. Allah ya ce fil ardi, a doron ƙasa. Ya ce doron ƙasa, ba su suka ce ko da ina cikin ƙasa ba da suke rayuwa a ƙarshen ƙasa. Dokin nuna cewa halittun suke ƙarƙashin ƙasa sun fi halittun doron ƙasa yawa. Halittun da suke cikin ruwa sun fi halittun doron ƙasa yawa, duniya yawa. Sannan a turawa suna yanzu suna bincike, suna tabbatarwa. Scientists suna tabbatarwa. Eh, a wata shafin shi wani Discovery Channel da rinka shiga a nan irin abubuwa. Sai sun ce sun discover. Wani discover? Eh, bayan mun tuntuni Qur'ani ya gama mana, sai a ce ai ga aya, ga aya, aya na zama cewa kuna da zuwa doron ƙasa, akwai su a ƙasa ko wanda ma ba ma su tuntuni Qur'ani ya riga ya mana. Ba za Allah ya riga ya mana man sharhi. Wannan duk tsohon discovery su wanda yanzu suna discover ko ba ba ne? Eh, tuntuni musun ta riga ya discover. Allah ya ce wala fi sama, ko da ma a sama ne, to abin da ke sama ina Allah ya ce iya sane ba, iya sane. Duk wani galaxies da suna ce akwai an cuce wajen su ce akwai millions of galaxies. Wani duroyi ne ba, duroyi ne kashe cikin za ka kawo duniya mutum. Za ka cikin su wani gani da ƙasa, akwai wanda ma za ga wani ana ruwan sama, akwai da ana rana, ana sanyi, ana iska. Duk suna nan, irin su Mars, irin su wanda Jupiter, sauransu nan. Akwai da mana gani ana damuna, ana harmattan, ana lokacin zafi duka. Har sun fara ganin wuya mata a ce a raya wani daga ciki. Aka yi shela wato ana san akalla mutane kamar 40 sai su fara rayuwa a duniya. Eh, wani ana ruwa, ana zafi, ana harmattan. Su wa za su sacrifice su je za a yi duka iri na shuki, da shuki a yi sabon duniya. Aka ce har yau wanda ya amsa. Har yau kusan kowa ko wani al'adu Allah da yau kuɗi zai gani. Sai kun je su a muka shi. Domin mu zana ce wanda al'adu suna nan babu iyaka a kuma da kasai. Suna ce wai wasu Jupiter, su ma su ne ne nan, wani a su wai duniya ne ba kowa, wa ya musu? Wa ya musu? Iya su ne ke wajen. Su tafi, za mu kushe su. To duk wannan Allah shi ya iya sani. Ya sun ce ma wani galaxy suna da billions. Amma mamaki, this galaxy ake wani na abin ko ɗaya ko da kyau shafi girman duniya.
Kala kala, akwai ƙanana, akwai manya, akwai wanda girman shi a cikin duniya. Suna da billions a sararin duniyar mu. A sararin duniyar mu amma suna ba sun fi cewa duniya mu a yana da cewa ba wani ya saba duniya. Eh, sa zo su Jupiter, sa zo su wata, su ina ne, su taurari ko a duka duniya ne. Dan Allah ya nuna cewa duka ado ne na duniya. Galaxies ado ne da Allah ya ma duniya. Wata ado da Allah ya ma duniya kuma ba ma duniya hasken dare yayi. Rana ado da duniya sai ba duniya rana. Da kuma sauran gashi yanzu da aka discovery da zai ba da sola da ranar nan kan za ya sola. Ka san mai da ba rana a ta shuki ma bai shuku ba. Kusa da wannan tattalin yan azumi ranar mata shuki bai shuku ba. Shuki bai shuku ba. A kuma gare a ɗan yi ruwa ya tafi, rana ya zo ya haska ya tafi, a zo a ɗan iska. Kowane abu ba shi in ɗaya is missing ko wannan abincin ya tashi, to bai da abinci ba. Za ka cika ba aka rai. In lemu ne ma bai da shi ba tsami ba, shi ba zaƙi ba. In mangwaro ne ma zai zama zai kwaɓe. In masara ne bai dawo ba zaƙi. Duk abin da gani Allah ya ce ya sani, ina gudanar da shi da ƙarƙashin ilimin shi. It's not created by nature. Ba wani abu da ya yi ya kasance by nature. Claim na ya su philosophers. Ba wani abu by nature. So su Karl Marx, su masu yawa su duk wanda ya tare, ba wani by nature, su wanda ma za su masu daga ita. Duk wanda ya tuba ce kai, mu ba ni musulmi ba kai abu Allah ba. Don gaskiya magana nature ɗin nan ba, a wanda ya wuce ba ce by nature. To duk wanda ya sai ka saka shi Yahudawa. Domin so su kowa ko ya naka. Eh, an da nuna duniya kuma kuma babu Allah. An suke so. Ya ce babu Allah. To haka nan Allah ya ce wa cewa wala asghara min zalika. Ba wani abu kuma kankantansa. Wala akbara, ko mun girmansa, illa fi kitabin mubin. Face kuma wani abu Allah ya riga ya rubuta a littafi mabayyani, shi ne Allauhul Mahfuz. A salisa, mataki na uku da wajibi ne akan duk musulmi ya ga kafin imanin da kaddara ya kammala, ko ce ya kammala. Mi na farko, na biyu, na uku shine almashi'a, nufi ko manufa. Me ma'anar shi? Fa nu'minu, shi ne mun imani bi mashi'atin lahi nafiza, da wai manufan Allah wanda ya tsara. Kai man cewa fa Allah fa ya da manufa abin da ya yi, kuma ya riga ya tsara shi best inda yake so, kuma da ya kuma bai yi shawara da ba, bai yi shawarar kowa ba, domin ikonsa shi ke abu da dama, ba wani sai ya ci ya kai haka. Dole kai da Allah da ya yi kaddara kuma sai ya tsara shi ya tafi da ƙarƙashin ne nufinsa, wato inda ya so aka bi kaddara da kasance. Nufin Allah ne ya kaddara mana mu zama baƙaƙe, mu zama 'yan Afirka, Afirka mu zama 'yan Najeriya, Najeriya ma 'yan lafiya, 'yan lafiya ma mu zo mu haɗu yanzu nan a wannan lafiya. Allah su wannan, haka Allah ya nufa. Dole ka yi imani cewa Allah ya tsara nufinsa fi jami'il ka'inat, ga dukkan halittu. Duk abin da yake gudana tsakanin halittu iya gudana ne ƙarƙashin nufin Allah, haka Allah ya so. That is the aim wanda Allah ya nufa. Gane ko? Fama sha'a kaunuhu fa huwa ka'in. Duk abin da ya so ya kasance, zai kasance, ya ma kasance ma, la mahala, ba makawa. Tutun ya riga ya ce kaza ya kasance kaza, kaza ya kasance kaza.
Su kasance karnuka, an duka za su kasance raguna, wanda su kasance tsuntsaye, wanda su kasance kwari, su kasance worms, tsutsotsi, wanda su kasance mutane, wannan aljannu, wannan mala'iku, dukkan wannan kabirin aka Allah ya nufa, aka Allah ƙaddara su kasance haka ɗin. Ba wai Yesu ne ya yi su ba, ba Yesu ne ya samu su ba. Eh, mai cewa wai mu asalin daga biri, ko wai biri ne asalin mu, an hankali jelan ne ya zo ya bace, rashin bai cika amfani da jelan, sai ya zo mutum, kashin jelan ya zo mutum. Don Allah me yasa mutum ya ne ba ga mutum ba, ba ga biri ya zo mutum ba? Me yasa an koyi ba ga biri ya zo mutum ba? Eh, ai ko ta kuma ta kuma wai biri ya zama mutum ba. Wani ya sa yawan su suna tuba, suna kowa zuwa ga Allah, suna shiga musulunci. Kama qala ta'ala, inda Allah yake cewa wa rabbuka, kuma Ubangijinka, ya khluqu ma yasha'u, shi yake halittar abin da ya ga dama, abin da ya so, wa yakhtar, kuma wanda sun mai zaɓi wanda ya so ya ɗaukaka, kamar da ya ga dama ya zaɓi mutum, ya ɗaukaka mutum a mutanen ma, ya sake zaɓo wasu ya ce su ne annabawansa, annabawan ma ya sake zaɓo wasu ya ce su ne manzanni, manzannin ma ya zaɓo su biyar ya ce su ne mafi daraja, biyar ɗin ma ya sake zaɓo ɗaya ya ce shi ne the best of all mankind, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ya dama to alkansa sai zaɓi wani abu da ya dama ce ya fita shi. Kamar da sati ma ya ce kwanakin mako, ya zaɓi Juma'a shi ne best. A watanni ya zaɓi watanni huɗu ko ya ƙara kuma ya zaɓi daren ne Lailatul Qadr, shi ne best. A kwanakin duniya 360 ko 65, ya ƙara zaɓi kwanaki tara na farkon Zulhijja ko bakwai, ya ce su ne best. Kamar da duk masallatai ya zaɓi mene? Ka'aba, ta shi ne best. Sama da ɗaya ma ya zaɓi mene? Baitul Izza, ya ce shi ne best. Sama da bakwai ya zaɓi Baitul Ma'mur, ya ce shi ne best. Duk wuraren masu zaɓe. To aka yake, aka ne yake shi ne nufi da zaɓin Allah. Dole ka yarda kafin imani da kaddara ya kammala. Wa qala ta'ala, kuma yana cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Allahu akbar. Kaji Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, da Ubangijinka ya so, Allah kenan subhanahu wa ta'ala, rabbul quwwati wal jabarut, ya ce ba ya so da ja'ala nasa, ba ya sanya mutane su zama to ummatan wahida, al'umma ɗaya, su zama to kalar fata ɗaya, zama to ƙabilu ɗaya, zama to addinin su ɗaya. Ba mu gana wani wannan India, wannan Bature, wannan Balarabe, wannan Afirka. Ba mu gana wannan Mada, wannan Eggon, wannan Kanuri, wannan Arabo. Allah ya ce ba ga dama ba ya mai da mu ɗaya kawai, kala ɗaya a kuma kawai. Walakin kala fa Allah ya ga dama kan ya kuma saɓani, musamman saɓani ya ma addini, wani ce shi na ɗarika, wani ce shi na Shi'a, wani ce shi Ahlus Sunna, Ahlus Sunna, wani ce shi salaf, ko wani ce shi sunni, wani kuma ce shi izala, Izala wance, Izala 1, Izala 2, ɗarika wani ce Kadiriya, wani ce shi Tijaniya, wani ce shi Shaziliya. Shi amma su akwai su Zaidiya, akwai Imamiyya, akwai Isna Shari'a, al'ummomin ma. To aka Allah ya ce aka yi dama baya su sai samu da fahimta ɗaya, mu ji ƙoƙarin mu iya tunani ɗaya, amma shi ya ga dama dufinsa ya ba mu kowane shi. Wannan ita ce mataki na uku. Mataki na huɗu, wanda shi ya kara da wani hudun da zai sa imanin da kaddara da kamala ya zama to ya ci ciki ciki ce ne game da mene? Alkhalqu, halitta. Mai wani ce fa nu'minu, dole ne mu imani bi anna Allah, cewa lalle Allah khaliqu kulli shay, shine ya halicci komai, wa anna jami'al kainat, kuma dukkan wani halitta da ka sani, duk wani halitta, duk halitta banda Allah, komai na duniyar nan ana Allah ne ko kai dalili dukan shi makhluqa, makhluqatun ne lillahi ta'ala, wanda Allah ne ya yi su, Allah ne ya yi ta, Allah ne ya sammai, Allah ya kasai, kai kuma kawai komai Allah ne ka believe wannan. Bai zawati ha, game da zatinta, inda aka yi mata siffarta gangan jikinta, wasu fatiha da yadda siffarta aka bata, wani a yi shi kare, wani jaki, wani ɗawisu, kai kuma yanka mutum, wani aljani, wani mala'ika. Wa rakatiha, dole ka bari kuma yanayin da za ka tafiya, za ka yi mu'amala. Wani Allah ya tsara shi ya tafiya kafa biyu, kafa biyu mutane kenan, a cikin kuma kafa biyu, mala'iku wasu kuma za ce kafa biyu, dabbobi ba akwai masu kafa biyu ko akwai masu kafa huɗu, akwai wani kafa uku. Na gani a Afirka, dabba mai kafa uku, kafa uku suna nan. Akwai mai kafa biyar, akwai mai kafa shida, akwai mai kafa 10, ko ba kamar ne ko ba wani su, wasu a kwari ko wasu a fara, wasu kuma a dabbobin daji za ka dabba kafa shi huɗu, takwas, 10, dabba kafa dabba. Wani kuma Allah ya su da ƙaho, wasu ba ƙaho, kamar da a tudu sa da ƙaho, haka a duniya da ƙaho kuma ba ƙaho. Mara kusa da fifike, kai ba ka fifike. To duk wannan sai ka fili ganin cewa da Allah ne yi da ya kaddara irin da kuma sunan mutane yi shi kamar da yake. Qala ta'ala, Allah yana cewa Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ne mahaliccin komai, wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma lallai shi ne mai gudanar da komai, ya jujuya shi inda yake, shi ne wakilin komai. Allah fata na ganewa. Sai mutum na gaba a wannan mutum nawa shi ne mashi'ar abdi, ya nufin bawa. Kamar da aka ce Allah ne ya nufa ma al'adu komai, bawa ma iya nufi. Wato bawa ina da wani part da zai iya playing game da gudanar wani rayuwar shi ko babu? Wa khiyaruhu, ko zaɓi. A bawa yana da zaɓi, ka da zaɓi za ka kanka ko a yanzu ma wanda ya fi dawo Allah ne ya sa shi, ba wai za ku ba. Kamar da kuka zo jin wannan karatu, a za mu kure ko Allah da kure ya kira sako kuka zo kun dole. Shi mashatu abdi, nufin bawa, wa ikhtiyaru, da zabansa. Me fahimtar tauhidi game da wannan al'amari? Mali yana cewa wal abdi, gabawa, mashi'a, shi ma ina da nufi.
Iya da mene? Nufi, abin da iya so ne zai yi. Iya wannan damar Allah ya bashi. Shi mene? Free will kenan. Shi mene? Al'akhir azar da mai sarari. Iya da mene? Zaɓi. Iya da role shi iya playing na kaddararsa. Bayan Allah ya kaddara shi komai, ya ba shi wani role play na kaddara. Wa ikhtiyar, kuma sai kuma ba shi mai zaɓi. Domin Allah ba azzalimi kowa ba ne. Ya ba shi ne kuma zaɓi wasu abubuwa. Kama dalla ala zalika, kamar da aka yi nuni a shar'u, kamar da shari'a ya nuni ga wannan. Wal waqi', aka ma ai zahiri ma ya ƙara tabbatar da haka. Akwai hujjar haka dangane da shari'a da kuma reality, alwaqi'. Shari'a ya nuna cewa bawa shi ma yana da nufi, iya da manufan kansa, yi kaza, kare kaza. Sannan kuma yana da choice ɗinsa. Na fara ganewa wanda shari'a ya nuna haka, sannan kuma reality ma ya tabbatar da haka. Babu iyaka. Malam ya ce, amma dalilin shari'i, amma dalili na shari'a, fa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, liman sha'a minkum an yastaqim. Allah ya ce, wanda ya so, kashin Allah, wanda ya so daga cikin ku mutane da aljanu, an yastaqim, to ya daidaita. Qur'ani ya ce, wanda ya so ya daidaita addini, ya koya addini, ya bar wuce gona da iri, ya yi addini kamar yadda shari'a ta ce ya yi, ya doge, ya tsaya da kafansa wajen bautan Allah, ya tsaya da yake wurin neman aljanna. To ashe Allah yana cewa kai ma za ka yi play role. Liman sha'a minkum an yastaqim. Haji. Wa huwa al-waqi', amma hujja na reality cewa kai kana da role to play. Fa inna kulla insani, don fa lalle fa duk wani mutum, ya'lamu, yana sane, anna lahu mashi'a, cewa yana da abin da ya riga ya tsara, yana da plan. Duk da ya so yana da plan, ko? Kan plan. Ina son yanzu ina secondary school, in na gama, na yi JAMB, ko? Na yi JAMB, in Allah sa na ci, dan sa first choice Keffi, second choice Lafiya, ko? In Allah sa na ci to, in kuma ban ci ba, maki bai kai ba, sai na manage da college. Maki wani bai kai na college ba, sai da poly. Ko aka ba ne? In ma ka ba digiri, ka da plan, shi ne ne shi ake da kenan. Ni service ba, kai, ni ba so da service a gida ne. Sai fara bincike, ya yake abin da gida. In kun bai ji ba, a kai ka mai cash areas, neighboring state ɗinka ko? Wani ce kuma kai, ni fa ina so ne service a wurin da ake samun kuɗi. Ina da ake samun kuɗi. Wani ce maka ba ai ka je ka nemi APC, ka nemi CBN. Ko ba ka ba sai fara planning. Fara planning. Wani ce, a ina son da sami experience ne. Tun da kan computer science ne, zan zo a kai wajen computer. Ka gane? So ashe kai ma ka da plan da iko na gudanar da al'amarinka. Ina son shiga siyasa. Ina sha'awar plan ɗin na shiga siyasa. In Allah ya sa na zama member na reps, na ba da gudunmawa na. Garci kai, ya zama na member na wannan ma, reps nan ma, na zama a yi kawai. Bari da gwamnati, domin na da kishi da zuwa aiki, ko? Kaga wannan duk nufi ne, plan ne. A cikin kana damar kai ma kai shi na plan ne. Na fata na ganewa. Bihi ma wannan plan ɗin da iko da ɗarin Yake yi a ransa bi ma da su ya fa'alu zai aikata duk abin da ya dama, wa bihi ma ya kuma da wani zai iya tsara ka ga ka iya ce amma bari ne ba ko ya za ka yi ka ga mashin ka ce za ka fita ka je wuri kaza, na fasa, na fasa ko a shi ka da damar ka yi kar ka yi. Wa yufarriqu bayna ma yaqau bi iradatihi, ba wa iya ikon ya bambanta tsakanin abin zai faru na nufinsa ya yi ko ne kalmashi kamar ya yi tafiya ko ya fasa, gobe zan tafi ke can kai na fasa ko a kamar ne. Misali, wazin ya shirya gobe zan zo da maka aikinka, sai ka ci kuma kai gobe fa da wani gobe ba zai da kawai kira shi ka wuri ba gobe bare ji mana zai ci. A shi akwai zaɓi na ɗan adam, a shi akwai zaɓi da zaɓi na ɗan adam. Wani ake kamar ci abinci, kar ka ci abinci ka ce sai Allah ya kaddara, kar ka ci. To a shi ka da iko lokacin ci abinci safiya yi, in ka da iyali ka ce masu shahadi ina jira bai kuma kalace ba da kuma maka goma lokacin sai tashi yau bishari. Eh, ashe wannan menene mashi'a ne. You have choice, you have plan and choice. Ko aka bani za ka ci a ni zan ci tuwon semo ne, za ka ci a ni zan ci tuwon masara ne, ni zan ci tuwon shinkafa ne, ko zan ci ako, ko wani ya ce shi ya ci amala ne. Aka yi yawo ina ne wani ma amala ga mun ci ne ci a kusa ko shi ne shi ya ne wani ma amala ko a wani bayan ta ce shi fa babu restaurant da ya wuce ba na can cin gari ba. Aka zai buga mashin moto wani sha moto ko moto ne kamar da wani aka gani ci abin lafiya a wani restaurant, sai ka ce mu wani aishi dina ke hannun in lokacin abu ya yi in ya kai a wajen ne da ce to ga wani shi ne ni bi kenan da choice. A shi kan kana play role da bil kaddara na fata ana ganewa. Wa ma yaqa'u bi ghairi iradatihi, to kuma akwai abin da kuma kai ba ka da choice aka yake yawa wanda ba shi ya ce kaddara ta da fata ba ka da dama ka ji wani abu ina zuwa maka ne kawai kusan. Alal misali, kamar da akwai ganganci ko yanzu ka je kawo mashin kana wani gudu kana rami waya ci rami ka wannan addini mai yin shi ba ganganci ne. In ka je ka faɗi ka kare, addini ya kawo da laifin kai ganganci. Addini ya ce komai ka yi takasan wala tulku bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga mutuwa. Kana gudun auka wai kana rami sai sa bai ba su da kai ba, bai ba su da kai ba, in suka kai a cikin maka kai kenan ma kai ka mutu a banza. Wannan kamar kashe ne. To amma sai ka kana bin ka'ida, ka tafiya a hankali a hankali a natse, sai rarrabawa sai wani wawa irin wani wawa ne na ƙwaya kun ya suke ya je kawai ka sai ka ɗaliba kawai ka tsara kafin ka ya tashi faɗuwa ya gudu siya da kai kawai ka gane ka wani ka gaban ya kai wani ya zo maka ne kawai. Ko kuma kana ɗaki ana zafi ɗin nan ka ƙure fanka, ashe goro ya riga ya wuce ba ka fankan nan. Ana zafi ka gaji ka bacci irin kan kayan kafinta ko kan gini ka gaji ka sha rana a kan kwano ka san fanka ka hutawanka fanka ko ya kuce kawai ya to ka yayi kaka ko a kawai ka wannan ba ka da lahi ka tsaya kawai ka da abinci.
Baka san mutu na zuwa ba, ka saka titi ya ɗaga ka. Ka gwanda ba inda za ka yi. Na faɗa ana ganewa. Kal irti'ashi min al-humma, kamar ba ka lafiya, ka ji kawai kana karkarwa. Ka wannan ba kai ke yi ba. Wanda daga Allah ne. Wa kalbahatul qalb, kamar da Allah ya kaddare duk wani abin da rai, zuciyar shi daga bugu. Ka wannan ba ka da damar ce kai za ka iya fasa zuciyar ka ya daina bugu. Ran da zuciyar ka ya daina bugu, me yake faruwa da yake? Ka mutu. Shi yasa mai idan ana so a gane ka mutu ko ba ka mutu ba, da za sa kunni a ji zuciyar ka ko yana bugu. Inda ya daga masu da abin likitan nan a sa maka a ji zuciya na bugu ko baya bugu. In an ji baya bugu, za a saka soul is dead. An wuce wajen zuwa kan. Lakin mashi'atul abdi, amma nufin bawa, wa qudratihi, da ikonsa, waqi'atani bi mashi'atillah, an tona mun ba da bawa yake da iko na zabi, yayi ko kai yayi, ya ci abinci ko kai ci abinci, ya nemi siyasa ko kai ya nema, ya karatu ko kai ya karatu. To duka wannan ba bai zai faru ba sai Allah ya yarda. Sannan ne yarda. Dalili, so nawa za ka kai ni abu, wani abu sai ya hana ka. Ko aka bane? So nawa duk iya faruwa ne ko? So na lokacin da kana da sauri. A guje. Wal abdu, bawa, la yasha'u, bai sai kuma kansa completely ba, illa ma sha Allah, sai Allah ya yarda masa ba. Yawa, sai kuma ka ce in Allah ya yarda, zai yi kaza in Allah ya yarda, zan bar kaza in Allah ya yarda. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya so ta'ala wa kamar qala azza wa jalla, Allah muka kira cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Aji, wa ma tasha'una, ba ku so ku so ma kanku abin da kuke so ba, in ji Allah, illa an sha Allah, sai shi Allah in ya so, sai Allah in ya so. Ba ka saka tafiya ba sai in Allah in ya so, ba ka saka ci abinci ba sai in shi Allah in ya so, ba ka saka yi barci ba sai Allah sai in ya so, ba ka saka yi karatu ba sai in Allah in ya so. Kai ka samu Allah ya baka, kai iyayenka, Allah ba sai ya raga maka. Sai Allah ya so. Wai Allah shi ne Rabbul Alamin, ubangijin talikai, ubangijin talikai. Sa ka duba da lokaci ya yi, insha Allah sati da zuwa za mu shiga raddi ga irin wanda ba su cika tara ba, a ta ma a ƙungiyar musulunci an yi su ba su cinye kadara ba. To za mu shiga musu raddi su ƙara fahimci ne aka da kaddara a musulunci. Zuwa ga da damtsi a nan kuma lokaci ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.